وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana, wanda yau ita ce 12 ko? Haka ne? 12, eh? Na'am. 12 ba? Yauwa, 12 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448, wanda yau ita ce ranar 25 ga watan takwas, shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin a ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub. Yan uwa, idan ba a mance ba, har yanzu muna nan akan almira'u wal jidal, wanda ya shafi kushe, suka da kuma jidali, ja in ja, faɗa in faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya kuma gyara ainihin zuciyarmu. To, kafin mu ci gaba, ba buƙatar sai na faɗa muku halin da muke ciki a ƙasar nan, musamman a wannan sati na ka faɗa na faɗa ɗin da kuma ake magana a kai. A wasu lokuta nakan ɗan yi mana bayani irin wannan ne domin warwarewa daga wasu ababe da suke damunmu. Wasu suna kokawa idan an yaba ma wasu 'yan siyasa, a lokacin da wasu kuma suke jin daɗi idan aka soki 'yan siyasa. Wane ne daidai? Eh? Inda a musulunci ne, baya halarta a soki shugaba a bisa mimbari. A musulunce baya halarta ka soki shugaba a bisa mimbari, sai dai ka je kai masa nasiha. Wannan shine ka'ida kuma shine addini, ba dai bisa mimbari ba. Amma a demokaradiyya, tunda taro ne na tsiya, komi ana iya yi. Wato taron arziki ne, taro ne ba na arziki ba, komi ana iya yi. To demokaradiyya ce ke ba da dama har a soki shugaban. Shin mun fahimci wannan gaba? Idan wasu 'yan siyasa ba su kyauta ba, idan muka ce ba su kyauta ba, da yawa kuna jin daɗi. To me yasa idan wasu 'yan siyasa suka kyauta, aka yaba musu don a ƙarfafi gwiwarsu, wasu ke koke? Aikin malami kaɗai ya faɗi laifin mutum? Manzanmu Annabi Muhammad ya kasance yana yaba ma wasu mutane don ya ƙarfafi gwiwarsu. Akwai dalilai akan haka da yawa. Idan mutum ya yi abin kirki, a yaba masa. Wani ka yaba masa ta mu'amala, yana da mu'amala mai kyau a matsayinsa na shugaba. Wani ka yaba masa saboda kyauta, wani ka yaba masa saboda taimakon addini.
Jama'a, muna gane wannan? Da sauran ɗabi'u kyawawa wanda musulunci ya zo da su. Abinda mutane suke yawan koke, wani ma, ko in ce wasu ma har su iya yin jara'a su kira malami a ɗan tsakanin nan, wasu na koke me yasa ake faɗin kirki ko alherin Sanata Abdulaziz Yari. Bari yi misali da shi. Ko wannan Sanata Abdulaziz Yari ba shi kaɗai ba ne sanata, ina maimaita wannan magana, ba shi kaɗai ba ne, kuma ba shi kaɗai ya yi gwamna ba, kuma ba shi kaɗai ba ne ɗan siyasa. Amma dai a abin da muka sani, kuma wannan magana da nake gaya ma tsakanina ga Allah nake gaya ma, ban san wanda dukiyarsa ke amfanar talaka ba irinsa. Wani zai ce ai satowa suka yi, ba haka suke cewa ba? Kuɗin 'yan siyasa kuɗinsu na sata ne. Wani ma ya ce yana da case a EFCC. Tambaya, wani ɗan siyasa ne bai da case a EFCC? Za a samu guda ɗaya? Idan za a yi bincike har na ƙolin ba zai sha ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Kowa ya san wannan. Wane ne idan ya sato ɗin ma zai taimaki talaka? Dama na talakan ne ya maida mai wani abu, in ma wannan ake faɗi. To abin da ni nake gaya wa mutane a dunkule, ko kwanan nan fa sai da Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya sa aka ba mutum 250 miliyan ɗaya ɗaya. Don Allah, talaka ka ba shi zakar miliyan 1 ba zai ji sauƙi ba? Abincin sauƙi ne fi sabilillahi. Talaka ka ba shi miliyan 1 zakka, ni a wurina an taimaka. Kuma shi ne yake ɗaukar tirela abinci sama da tirela 500 ya ce a raba wa talaka. Kwanan nan ya raba taki, ya raba abinci ga 'yan IDPs. Yanzu don Allah, daidai ne duk mu kau da kai daga wannan alherin mu je neman kurakuran Sanata Abdulaziz Yari? Haka ya kamata? Kuma shi kadai ne? Abin da yake samu a Senate ɗin nan, akwai wanda ma sun fi shi mukami suna samun fiye da shi, suna yin abin da yake yi. Idan mutum ya yi alheri a musulunce, ana yaba masa ya yi alheri don a ƙarfafi gwiwarsa, sannan a kwaɗaitar da wasu masu yi alheri. Wannan bai zama laifi ba. Don haka ni ina yaba wa Sanata Abdulaziz Yari Abubakar. Wallahi ban san shi ba, kuma ban da alaƙa da shi ta kusa, amma in mutum ya yi alkhairi, to a mai addu'a Allah ya ba shi iko ci gaba. Manzon mu Annabi Muhammad wata rana yana jinjina wa Abubakar ne Siddiqu, ya ce ma nafa'ani malu ahadin ma nafa'ani malu Abubakar. Annabi ya ce babu wanda dukiyarsa ta amfane ni irin dukiyar Abubakar. Annabi bai faɗi haka ba? Abubakar ne kaɗai sahabi, amma Annabi ya ce babu wanda dukiyarsa ta taɓa ni, ta taimake ni a aikin da'awa irin dukiyar Abubakar. Don haka Annabi ya faɗi wannan. Sannan Annabi ya ba wa Khadija ba, lokacin da Ummuna Aisha ta soke ta, Annabi ya ce ita ce ta bani dukiyarta ta taimake ni a lokacin da kowa ya hana ni. Annabi bai faɗi haka ba? Annabi ya faɗi haka. Usmanu ɗan Affan da ya taimaka wa da'awar manzon Allah, Annabi ya ɓoye ne ko ya bayyana? Annabi ya bayyana, ya ce gafarallahu laka ya Usman ma kana minka wa ma yakunu ila yawmil qiyama. Har ma Allah ta'ala ce a gaya wa Usman ma darra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. So idan mutum yayi aikin alkhairi ana yaba masa. Jama'a, muna ganewa? A yaba masa ce yayi aikin alkhairi, kuma a roki Allah ya sa yayi don Allah. Kwanan nan wani gidan talabishin ya tattauna da ni, na ce ni addu'a guda uku zan wa Sanata Abdulaziz Yari. Na farko, Allah ya sa dan Allah yake yi, Allah ka bashi ikhlasi, amma fa yana taimako. Babu shakka Sanata Abdulaziz Yari yana taimakon talakawa. Muna kira ga sauran sanatoci su haka. Muna kira ga 'yan siyasa su taimaki mutane, tunda yanzu dukiya al'umma tana hannun 'yan siyasa. Na ce addu'a ta biyu da nake masa, Allah ya bashi sabati, ya dawwamar da shi akan aikin alherin, kada ya daina. Abu na uku, to ina roƙon Allah subhanahu wata'ala wannan aikin da yake yi, Allah ya sa ya amfana da musulunci. Ana ganewa? Ya zama ya amfani musulunci. Wannan mun shine addu'o'in mu gare su. Wanda ya abun kirki muna yaba masa, kuma muna masa addu'a Allah ya taimake shi.
Wannan kamfen da aka bashi ya yi, wannan matsalar su ce can ta 'yan siyasa, ko ba haka ba? Karka alakantar da wannan. Kuma abinda a nan gurin zan ja mana kunne, idan wani mutum yana kan mulki, yanzu zaɓen da za a yi a Najeriya ya saba da wanda ya wuce. Da za a yi zaɓe ne da wanda yake ƙasa da wani wanda yake ƙasa, cikin su biyun ba shugaban ƙasa. Jama'a, haka ne? Amma a yanzu za a yi zaɓe ne tsakanin shugaban ƙasa da wanda yake ƙasa, shugaban ƙasa da wanda yake ƙasa. Kun fahimci maganar? Idan aka taru aka bayyana ƙiyayya gaba ɗaya, tunda ba Allah ake bi ba kuma ba tsarin gaskiya ake bi ba na yaran naku, accidentally sai mutumin nan ya wuce, ya lamarin zai zama? Shi dole a sa me? A sa hikima da dabaru. Da wanda baya son ka ya fito ya ce baya son ka, da wanda baya son ka ya ɓoye, suna zama ɗaya? To yana da kyau mutanen mu su yi hankali. Allah ya sa kuna ganewa, don wani abin sai an yare. Mun bayanci maganar? Yanzu da aka ɗauko namu a wancan gefen, ni fa anan ba ina cewa kai wannan ko kai wannan, yanzu ba magana nake maka ba kenan. Tunda dai ai namu ne ko aka bashi wannan aikin, Allah kaɗai ya san wanda zai amfana ƙarƙashin wannan. Shikenan, a tafi a haka. Wajen zaɓe, kai ka san abin da ya dace, ba mu za mu gaya maka wanda za ka yi ba, ko ba haka ba? Da dai mun nuna, kuma da ba a ji ba, Bahaushe ya ce jiki ne magayi. To yanzu kuma sai na maimaita maka? Da can akwai sabuwar magana da zan yi wadda da ban yi ba? Wannan majalisin, inda tebirin nan na magana, ai zai ba da shaida. Ku nan shaida ne ai. To yanzu mun wuce wacce marhala, yanzu ga inda muke. Idan ka ga dama wannan yayi maka ka yi shi, in wancan ne maka ka yi shi, in wancan ne maka ka yi shi. Balil insanu ala nafsihi. Mun fahimci karatun? Don haka tunda yanzu shi aka shugabantar, wanda yake so ya bi shi ya bi shi, wanda baya so ya bi shi ya bari. Amma dai ku sani, duk yar damar da ta zo gurin ku, ku yi amfani da ita. Ni fahimta ta kenan. Don haka ina kira ga 'yan uwa mu kiyaye yadda muke furza wasu abubuwa wanda ba daidai ba. Abu na biyu, ina so in yi magana a taƙaice akan babanmu, malaminmu, shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sheikh Sani Yahaya Jingir, na yawaita yi muku bayani. In ka je yana Muslim Muslim, yana yi ne fadan ya bada haushi a can. Shi rigima ce tsakanin shi da waɗancan, kuma ba zai daina wannan abun ba. Zai ci gaba da cewa Muslim Muslim ɗin shi. In kana so ka bi shi, in baka so ka bar shi, amma dai ya wuce ka zage shi ko ka ci mutuncinsa. In dai kai ɗan arziki ne, dan ya faɗi ra'ayinsa sai ka ci mutuncinsa? Dole ne sai ka ci mutuncinsa? Akwai dole ya abin da kake so? Ba dole. Wani ya turo min bidiyo, to ka gani mutumin naka ya lalace, an taru an tara mai naira miliyan 900. Sai na bi wannan bidiyon har ƙarshe, ba inda aka ce miliyan 900 a ba Sheikh Sani a Jingir, cewa aka a taimaki jami'ar da ake ginawa. Haka ne ko ba haka ba? Jami'a aka taimaka. Wallahi ko Sheikh Sani a Jingir, Sheikh Sani Yahaya Jingir a bashi miliyan 900 ya ci naman kaza, ni ba ban haushi ba, bare wannan kuɗin ba malamai. Wallahi ta in ƙarya aka yi wa malamai. Allah ya sa kun gane, ba zan yi dogon sharhi ba. Abinda mutane suke fitowa suna magana, tun daga adadin za ka san akwai matsala. An ce jiha 20, kowa ya turo mutum 12 wakili. Ya za a yi 12 so 20 ya kai 500? Ku lissafa da Allah. Tun nan an samu me? Kuma an kira ku an ce ku zo a zauna da ku. Wanda ya ce ku zo, ku je ku saurare shi. Saurare daban, yarda ne daban. Amma da yake jin zafin malamanmu muke yi, wai an zauna da malamai sun yi kaza. Wallahi jama'a, mu rage, mu rage. Tambaya da nake wa mutane, akwai wanda ya kira ni, kaga abin da malamanmu suka yi kaza kaza, ya ta maganganu. Sai da ya gama na ce, da Allah bari in tambaye ka, waɗannan malaman da kake magana Mu ɗauka ma malami 500 ne, malaman Najeriya ƙwara 500 ne, waɗanda ba su je ba sun fi waɗanda suka je yawa. Na tambaye shi haka ne, ya ce eh. Na ce tambaya ta biyu, Allah bai ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu ba? Na ce to akan wannan magana kayi fatabayyanu? Ya ce a'a. Na ce shin waɗanda suka zo maka da labarin nan, da su da malaman, waye ya fi nagarta a wurinka? Waye mutum managarci? Su dai ka tabbatar 'yan siyasa maƙaryata ne, 'yan jarida maƙaryata ne, mu'uzaminsu. Ya kawai sun fito sun gaya maka magana, baka ji gefen malaman ba, har ka yadda, har ka fara cin mutuncin malamai? To ina so ka je ka yi bincike na ƙwaƙwaf. Wannan magana za ka gane kuskuren ka kai da kanka. Menene ake ba malaman ne? A faɗa mani. Yanzu da ake cewa malami an tara miliyan 900 za a gina jami'a, kamar yadda alkawari ce ma bata zo ba tukun. Mu ɗauka ma ta zo, nawa ake ba mawaƙa? Nawa ake ba makiɗa? Wannan jami'an musulunci zai yi, shi kuma wancan jami'an me zai yi? Eh, filaye ake da abubuwa. So don haka cin mutuncin Sheikh Sani Yahaya Jingir akan Muslim Muslim kuskure ne. Wannan gaskiyar magana kenan. In kana so ka yi Muslim Muslim tare da Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka yi. In baka so ka yi, ka je ka yi abin da za ka yi, amma kar ka ci mutuncinsa. Ba daidai ba ne ka duba dattijo ɗan shekara 70 da wani abu, saboda siyasar banza dole ne sai an yi abin da kake yi. Wannan musulmi ne, wancan ma musulmi ne. Duk abin da za mu faɗa akan wannan ɗin ba mu faɗa ba, da mutanenmu ba su gane ba a da, yanzu ma ba su gane ba. Eh, to fargan me? To kila ana fahimta wata maganar. Wallahi ina so in faɗa muku, in na ga wayannan na'ura sai in bari. Na'urar nan ke haɗa, domin wani abu ai sirri ne namu na cikin gida. Amma ina mamaki kaga mutum da zaran wani abu ya faru, ba dogon bincike, ya fito ya fara cin mutuncin malamai. To kaji, a riƙa yin bincike, a san abin da ake yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Ba za mu gushe ba muna wa mutanen kirki addu'a, kuma muna yaba masu. Jama'a, muna gane wannan? Akwai wanda in yi wa addini wani abu sai baka kunya. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wannan conference da aka yi, akwai ran da aka kwana aka yi da shi zaune ana, ba wai ya taimaka ne da kuɗi ba, da jikinsa da lokacinsa. Duk abin da aka yi, ba kamar mutum biyu, shi gwamna Uba Sani na jihar Kaduna da shi da Sanata Yari, ban ce ma a samu wanda ya kai su taimakawa ba. Ba aikin alheri suka yi ba? Ba aikin addini suka yi ba? Gwamna Uba Sani, duk meeting da aka yi tun da aka fara maganar international conference ɗin nan, da shi ake yi. A wuni da shi meeting, a kwana da shi meeting. Duk abin da ya gagara ana buƙatar mulki, ya yi amfani da mulkinsa an yi. Wannan ni shaida ne. To kuma an faɗa alkhairinsa ya zama laifi? Idan ya ba daidai ba, ba mu ɓaro masa ne? Eh, a'a. Amma in yayi alkhairi kuma a mai addu'a, a yaba masa. Wannan shine adalci. Don haka rawar da Sanata Uba Sani ya taka akan taimakon musulunci a dai wannan bagiran international conference da ma wasu ayyuka, wallahi ba kaɗan ba ne. Sanata Abdulaziz Yari fa, aƙalla duk baƙin da suka zo daga ƙasar waje a wuyansa suke. Je ka bincika in ƙaramin magana ce. Allah ya saka musu da alkhairi. Inda kuma suke da kurakure, Allah ka ba su iko su gyara. Ni wallahi ina baƙin ciki mutum ya alkhairi a riƙa ɓoye alkhairinsa, har ana so a yi amfani da wata dama a ci mutuncinsa. Wannan siyasa, in banda dai karkushe na abin da na ce Allah ya kakkaɓe mana ita mu huta. Allah, saboda siyasan nan ni duk ta sa an rena malamai, ana zagin juna, cin mutuncin juna saboda siyasa. Tunda siyasan nan ta zo, ba azaba ake sha ba? Ba nan na tambaya cewa ne fa zan bada miliyan 10, duk wanda ya kawo mun mutum nawa aka kashe daga 1999 zuwa yau, za mu bashi miliyan 10. Har yau an rasa mai cin miliyan 10. Daga 1999 zuwa yau, mutum nawa aka kashe?
Daga cikin alherin siyasa kenan, alherin ta kome? Eh? Daga 1999, jama'a, zuwa yau har gwamnati bata san mutum nawa aka kashe ba, har gwamnati, banda wanda aka ji rauni, banda wanda ya rasa aikinsa, banda wanda ya rasa dukiyarsa. In aka ce ba ta da amfani, ana koya wa mutane addini suna kallon wani abu daban. Allah ka gyara zuciyarmu. Shafi na 65, asbabu husulil mira'i wal jidal, abubuwan da yake kawo mu riƙa kushe juna, mu riƙa sukar juna, mu riƙa jayayya da juna, me yake jawo shi? Law waqafna nas'alu anfusana, da za mu zauna kaɗan mu tambayi kanmu, ya ku ƴan uwa, limadha yahsulul mira, me yasa ake samun jayayya, ake samun kushe, almira'u wal jadalu bainan nas, kushe kushe tsakanin mutane? Ai ba Najeriya kaɗai ake Hausa ba. Ƙasashen da suke Hausa a yankin Afirka akwai Nijar, akwai Mali, akwai Togo, akwai Kamaru, akwai Ghana da sauransu. Haka ne ko ba haka ba? Amma wace ƙasa ce malamanta suke cin mutuncin juna a abin da ya kai da wanda bai kai ba? Yanzu wannan karatun da muke yi, Allah kaɗai ya san shekara nawa muka fara yin shi. Da zan zauna karatun nan in yi kuskure ko in faɗa abin da ba daidai ba, sai ya fi komi yawo a midiya. Kuma an jima kaɗan ba a bari gari ya waye, wani zai kafa kyamara a ɗakinsa, ƙila ma matarsa za ta kafa mai, ya maida maka martani. Ya manta da duk alherin da ake yi a baya. Haka muke ko ba haka muke ba? Yanzu waɗannan malaman da aka ce sun je inda suka je, wasu suka kafa kyamara suna cin mutuncinsu ko suna maganganu akan malaman cewa sun ce za su yi Muslim Muslim, tare da cewa haƙƙinsu ne ma su yi. Wayanda suka yi haka fa suna da lambobin malaman. "Malam wane, na ji an ce ka je waje kaza, me ya kai ka? Ya aka yi? Me ya faru?" Ai za su iya tambaye su ko? To ba su yi haka ba. Dama jira nake kai tuntube in ci mutuncinka. Wannan shine karatun da aka fi a Najeriya. Da wuya ka ji irin wannan a makwabtanmu Nijar da sauran ƙasashe makwabta, da wuya ka ji wannan. Amma mu Najeriya kai mun kware a jidali. Da za mu tambayi kanmu me yake kawo kushe-kushe tsakanin mutane, haka ne ko? Da tawassalna ila iddati asbabin. To tambayan nan za ta kai mu zuwa ga dalilai da dama. Allah ya sa za mu kalli dalilan nan mu gyara. To mu je. Minha, daga ciki, an-nasihatul alaniya. An-nasihatul alaniya. Kai, karatu maganin kowa, karatu shi ke maganin kowa. Yin wa'azi a bayyane, ko kai talaka ne, na yi maka wa'azi cikin mutane, da wuya shaidan ya bari ka yarda, bare wanda yake mai mulki. Wannan kuma gaskiya ce, ko kana so ko baka so. An-nasihatul alaniya, ina so ku taya ni gane karatun nan, don Allah bai dace da abin da muke ciki ba. Yi wa mutum nasiha, in ce to alhamdulillahi, yau ina so in yi nasiha ga malam wane. A'a, ina so in yi fadiha dai. Nasiha daban, fadiha daban. Nasiha ita ce wanda na yi ni da kai, fadiha kuma ita ce wadda na yaɗa ka a duniya. Kowane kuma da aikin ainihin abin da yake janyowa. Nasiha daban, fadiha daban. Akwai nasiha, akwai tozarci da cin mutunci. Wannan karatun ko a yanzu muka tashi, wannan kaɗai ya ishe mu. Daga cikin abin da ke kawo jayayya akwai annasihatul alaniya, nasiha ta bayyane, in zo cikin jama'a in ma nasiha, ko dai in tozarta ka, kai kuma ka kiyarda, sai ka faɗa in faɗa, abu ya koma mai, ya koma jayayya, saboda cin mutunci ne. Wannan wa'azin, wannan wata rana da ni da Sheikh Abdulrahman Azzamfari, wani abu ya taso irin wannan. Da yake shi Sheikh Azzamfari mutum ne mai karɓar gaskiya a duk lokacin da ya fahimce ta.
Bai da wuya sha'ani. Yake cewa, shin Mallam Ibrahim, anya da a wannan mun iya ta kuwa? Na ce, ai gafata malam, mun samu kanmu ne a ciki, ni ban ma sanya akai ba. Ko ba haka ba? Mun samu kanmu ne a ciki, muna tafiya ana tuntuɓe. Ah, to me ya haɗa ɗan cirani da da'awa? Ɗan cirani cirani fa ya kawo mu Abuja nan, ba da'awa ba. Ko ba haka ba? Yawwa, mun gane da'awar kamar ba a samu masu yi ba, sai muka kama. Sai mutane suka ɗauka malamai ne mu. Shi yasa idan muka yi laifi sai abin mu sai a kwali malamai, saboda an kasa bambance tsakanin malamai da 'yan cirani. An kasa bambance. Ganin ba inda ake yawan karatu, mutane sukan zo gida, wannan mutum ɗaya ya zo mai karatu minti 10 ya wuce, wancan ma ya zo. Na ce, kai, ba fa abin da ya kawo ni ba kenan, sai dai a haɗa karatun nan wuri ɗaya a taru a yi shi. Sai muka sanya sallah asuba a garin nan, muna yin littafai a cikin kwana 5, muna littafai ya fi 40. Muka sa dai ba wai fa an iya ba ne, a'a, ana dai ba mai koyarwan ne, don haka mi wa kanmu, ko ba ka ba? Yanzu wannan karatun da na fara yi, an samu mutane ɗan zuwa 50, 60 suna zuwa. Wallahi wani ɗan uwana mai wa'azi da ya tasa karatun nan gaba, sai da ya ga bayan shi, sai da ya ga bayan shi. Shi abin da yake zato, yanzu na zama babba, bai san cewa koyan keken yaro ba ne, idan an hau ko a kai ko a zube. Koyan keken yaro, ko ba haka ba? In dai ya taho, to abin da aka gani kawai shine ya faru. To fa haka ake karatun ƙarfa ƙarfa. Malam, ka je ka ga inda malamai suke. Tafiyan mu Saudiya ɗin nan, duk zuwa biyun nan mukan bi wuraren malamai don koyan karatu. Wani idan ya zauna yana biya ma karatu, kai ka san kai ba malami ba ne, wallahi wallahi. Wani ya zauna yana biya ma karatu, ka san cewa kai in ma dai malintacce kana cikin yan acaba. A to mu ga kanmu gaskiya mana, mu ga kanmu gaskiya. Abu ne wanda ka samu kanka kana yi, wata rana ka faɗi, wata rana ka tashi. Amma a haka ma mun ƙi yadda ba mu iya ba, sai muna cin mutuncin juna. Yaro ƙarami zai kafa kyamara a ɗaki yana zage-zagensa, idan mutum ya tashi martani sai ya zagi malamai, malaman nan ba su da mutunci. A'a, wannan da ya ɗana kyamara shi ne bai da mutunci, amma malamai suna da mutunci, malamai suna da daraja. Kai dai baka san malam ba. To kaji, ka karanta littafin da ake cewa Safahatun min Sabarul Ulama'i ala Shada'idil Ilmi wat Tahsil, nan zaka san malami. Kai nan ko ta'alimi ka karanta, ka san malam daban, wanda ba malam ba daban. Ina jin bakin ciki in gana zagin malamai, abin baya min daɗi. Na san waɗannan da ake so a zaga, aka kubce aka zagi malamai, waɗannan ba su ne malaman ba, ba su ne ba. Ba wanda yake da wata cancantar zama malami ta haƙiƙa. Ka zo kana cewa malamai sun lalace, wai malamai sun lalace. Wai mutum zai magana kan malamai kamar zai magana kan ordinary mutane. Malamai sun lalace. Eh, kai ne gyararre, to bari su aje aikin kai kai. Wani wai yana turo min, gafata mala, kaga wani mutum, wani limami yayi kamfen a mimbari, an nakaɗa mai ɗan banzan duka. Na ce ‘ya'yan banza ne suka nakaɗa mai ɗan banzan duka. ‘Ya'yan ƙwarai ba za su yi haka ba, ‘ya'yan tarbiyya ba su haka nan. Tunda ba inda musulunci ya baka dama dan mutum ya yi wata magana da ya yi ko ba daidai ba ce ka buge shi. A ina Allah ya ce ka buge shi? A ina annabi ya ce ka buge shi? Kuma sannan mutum mai daraja. Kuma wannan zai kai mu zuwa ga fitina. Ta yiwu malamin nan yana da almajiransa sun kai 15, su ma su zo a buga, ba a samu matsala ba. Idan yau na zo masallacin nan, limamin masallacin nan sallar shi ba te bani ba, sai in daina zuwa. Sai na zage shi, sai na ci mutuncinsa. Idan na je wancan huɗu ba shi ba te min ba, sai in daina zuwa. Amma ina cin mutunci mun iya. Daga cikin abin da ke kawo jayayya da jidali akwai annasihatul alaniya, nasiha ta bayyane. Wallahi duk wanda ya same ka gida ya ce, malam wane, akwai abu kaza da abu kaza da kuke, ina ga kamar ba daidai ba ne, inda za ku kiyaye, ku yi kaza, ku yi kaza, sai ka fi sauraren shi. Amma in yi ma a fili, shaidan zai ce kaka yadda. Na biyu, ikhtiyarul waqti, Ghairul munasibi, zaɓen lokacin da bai dace ba a yi nasihar. Mutum ne yake cikin fushi, kila a gida an ruɗa shi, mata iyayenmu, mata mutanenmu, ta ruɗa shi, kai daga ganin fuskan nan ka san ba kyau ba daɗi. Ka zo ka ce dama malam ina so in maka wa'azi. Eh? Kai kanka ka san ba zai ɗauka ba. Ko ka zo ka ga mutum ya sha giya ya bugu, yana kallon ka yana zara idanu, ka ce kai giya kake sha, to wallahi haram, Allah ya hana. Sai ce Allah ma kaza kazan shi. Nawa aka yi? Ko ba haka ba? Ko ka je wajen ƴan wiwi lokacin da suke buga wiwi, ka ce za ka yi wa'azi, wallahi suna iya na kaɗa ma ɗan banzan kashi. Kaji, ashe wa'azi yana da lokaci. Malam, ko matarka ce ta yi ma laifi, kai mata faɗa nan take, bata cika ɗauka ba, shedan bai bari ta ɗauka. Lokacin duk kuna sama, kowa ya hau network, wani ya hau MTN, wani ya hau Glo, kai da ita ba a san waye ƙasa ba, duk kuna rigima. A lokacin ne zaka ce ba daidai ba, a'a, sai ka sako, ita ma ta sako, kila ma an ci abinci, an yi abubuwa na zamantakewa, ce wancan aiko ina son magana da ke, abu kaza da abu kaza da abu kaza, inda zaki kiyaye zai taimaka mu zauna lafiya. Malam, wannan wa'azi sai a samu nasara daga Allah, sai ta karɓa. Ko ba haka ba? Idan za ka yi wa'azi, ka zaɓi lokacin da ya dace ka yi wa'azi. Ƙwarai kuwa, ko ɗanka ne ka same shi cikin abokanansa, ka ce kai dai sakarai ne, in ba kai sa yana ya ce kai ma wawa ne. Ka samu mutum a inda yake da daraja, ka ce mai za ka mai wa'azi ko za ka mai kaza, kaga ka samu mai alwaqatu ko ikhtiyar alwaqati alghayr almunasib, zaɓen lokacin da bai dace ba a yi wa'azin, ko ikhtiyar almakan ghayr almunasib, duk abu guda ne. Ko dai zaɓen location ko wurin da za a yi wa'azin ba inda ya dace ba. Gidan giya ba wurin wa'azi ba ne a kware kuwa. Haka nan mutum ya tafi gidan karuwai, ce na zo muku wa'azi, zina ba kyau, Allahu akbar. A'a, lalle wata ran jikinka zai gaya ma. Bi haythu yatajahhamu al-akhar wa yufa, ta inda abokin wa'azin wanda yake ma wa'azin yatajahham, zai tunguza, zai tunzura, wa yusaru, ya tada hankali, ƙarya ne, ba a ji. To kaji, baka tashi wa'azi akan zalunci ba sai da gwamna ko shugaban ƙasa ko wani babba ya zo masallacinka. Huɗuban mu ta yau za ta yi magana akan zalunci. Shi azzalumi, bari ya ɗaure ka. Kaga bai dace ba. Ko a je wani wurin da ba nan ya kamata kai wa'azi ba, ka kama wa'azi. Kenan wa'azi yana da wurin da ya dace a yi shi, yana da lokacin da ya dace a yi shi. Idan ba haka ba, zai koma almira'u wal jidal, za a koma jayayya ne kawai. Jama'a mun gane wannan? Eh, magana ba daɗi. To amma dole mu saurara tun da haka take. Na huɗu, kada ya kunu sababul jidal, ya iya kasancewa dalilin da yake kawo jayayya, wal mira, dalilin da ke kawo soke-soke da kushe-kushe, iradatu al-khutwati, ko haka ne? A'a, eh, yawa huzuwati inda al-akhari, wato neman burge wasu mutane, al-huzuwa samun rabo, burge wasu. Yanzu da za ka zo ka zagi shugaban ƙasa, ka ce ga malami na Allah, su a wurin mutane tunda shugaban ƙasa yana ba su zafi, kai kuma ka taɓa shi, Allahu akbar, ga malamin Allah. Idan da shugaban ƙasa ko gwamna zai yi abin kirki, ya yi abin tsiya sau 10, ka bayyana abin tsiyan sau 10, Ran da ya na ƙwarai guda ɗaya ka faɗa, wannan faɗan da kai duk sai ya shafe na baya. Eh, yau malam ya sha dala. Ba haka suke cewa ba? Ya sha kuɗi. Inda za a tsaye da kai filin alkiyama ce ka nuna inda aka ba shi kuɗi, za ka yi nuna? Za ka iya? Wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Wannan aya za ta ci mutane da yawa tun nan duniya da filin alkiyama. Domin inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Aje lahira baka da case fa, ba ruwanka da kowa, ba ruwan kowa da kai, shine zaman lafiyarka. Amma a ce wane ka zage shi, wane ba ka taɓa mutuncin shi, shi ma wane ya taɓa naka, ka tsaya wuni guda ana warwarewa, ko kafin ka zo kila mun daɗe a aljanna muna hutawa. Ce wane an kubuto ce da ƙyar na sha. Ba haka za a yi ba? To Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka daga cikin abin da ke kawo jayayya akwai iradatul hudud ko alhudwati inda al-akhirin, neman girma, neman yabo, neman shiga wajen wasu mutane. Ina so in samu shiga wajen suwa ne, to ba zan samu shiga wajen su ba sai na zagi suwa ne. Idan ina son samu shiga wajen talakawa, to sai na taɓa masu mulki. An lura? In dai kana son ka samu shiga a wurin talakawa, taɓa masu mulki, yanzu za a jinjina maka. Iyakarta, kuma ka samu shiga zukatan talakawa. Ai wani malamin Allah ne. Hatta wasu malaman addini da nake ganin suna yawan yin maganganu akan tsaro da matsalolin tsaro, wallahi ba abin da suka sani. In ka tare su ba abin da su kawo. Kana zaune a kujera a unguwarku, kaga mutum yana sharhi akan matsalar tsaro yadda ka san masanin tsaro. An lura? Mutum yayi wani irin serious allegation, wani zargi mai hadari, wane kaza da wane kaza suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Zargi ne yake, in ma ba yadda ba kai shi kotu. Idan aka kai ka kotu ya za a yi? Me zai faru? Wani fa abin da yake so ka dai kai a ce ka yi shari'a da shi ya samu ɗaukaka. Ba san ko kun gane ba. A matsayinka na babba, so yake wani abu ya shiga tsakaninku ta yadda jarida za ta buga ana faɗa da wane da gwamna. Yanzu kaga wannan ya samu me? Ya samu ɗagawa. An lura? Mafi yawa bai wuce haka ba fa. Ko me zai biyo baya? Wani ɗaya daga cikin lalatattun mutanen gari ya ta zagin wani bawan Allah malamin duniya, ya ta zagin malamin, yana cin mutuncin malamin, yana taɓa darajarsa. Labari sai koma ma wannan malamin zage-zagen da ake masa. Malamin bai kula ba, ya ci gaba da karatunsa. Sai aka dawo ake gaya ma wannan, yana tambaya, yaya zagin da nake masa ya kula ni? Suka ce a'a, ko ambatanka bai yi ba. Sai ce kai co, laitahu zakarani walau min al-kazabi, ina ma da ya ambace ni, ya liƙa sunana, ya ce ni makaryaci ne, ni wanda kawai daman nake nema, wane dai ya ambace ni cikin makaryata. Eh, a ce malam wane ya kira sunana a harshensa ya ce mun makaryaci, ina cikin makaryata, ya ce to ni wannan ɗaukaka kawai nake nema, a dai san ni a harshen wane. Eh, ina ji ba ku gane karatu da ba. Laitahu zakarani, kai to ina ma da ya daure ya ambace ni, walau min al-kazzabi, ko da cikin makarita ne. Eh, amma bai samu wannan darajar ba. Daraja yake so. Daga cikin abin da ke kawo jayayya akwai neman alhuzuwa inda al-akhiri, neman girma. Kada yakunu sa'yu litaghallubi ala al-akhari. Wani lokaci abin da ke kawo jayayya ƙoƙarin yin galaba akan wani. Ba magana muke yi ba ta fahimta, a'a, magana ce ta neman galaba. In ka lura yanzu ai akan yi wasu programs a TikTok, ana yin su a Facebook. Mafi yawa za ka ga babu ikhlasi ciki, kuma babu ƙoƙarin shiryar da waɗanda ake mawa. Abinda ake ƙoƙari a nuna wa duniya, wane kaza jahili ne, to an yi nasara. Wane kaza ɗan bid'a ne, an yi nasara. Wane kaza mushriki ne.
Daga nan in an gane mushrikin ne, ya shirya bai shirya ba, dama ba shirya ake nema ba, don haka ba a ma biyo hanyar ta ba. Jama'a, mun lura? Kai da kake so mutum ya gyara, ai wanda kake ma wa'azin nan bai kai Fir'auna ba, wanda shi Fir'auna kutun gurin mushriki ne, uban mushrikai, tunda shi cewa ya ana rabbukumul a'la, in ma kuna da wani ubangiji, ni ne babban shi, ina sama da shi. Akwai ɗan ta'adda irin Fir'auna? Amma Allah ya ce ku je wurin shi kuma wa'azi, faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai laushi, ku bi a hankali wurin da'awar, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, ko ya tuna yayi me, ya ji tsoron Allah, ya dawo ga Allah. Jama'a, muna ganewa? Ku je ku gaya mai magana mai daɗi. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Kai kira zuwa ga hanyar ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Ku gaya wa mutane magana mai daɗi. Duk ba ayoyi ba ne waɗannan? Mutum ya zo kana live program a TikTok ko kana live program a Facebook ko a wata kafa, sai ka ce mishi jahili. Don Allah, jahili kalma ce mai kyau? Ko ka ce mishi mushiriki, kalma ce mai kyau? Da maganganu irin waɗanda ba su dace da kira ba. To dama abin da yake daga cikin abin da ke kawo jayayya, akwai ƙoƙarin yin galaba akan abokin tattaunawa bi ayyi tariqatin, ko ta wace irin hanya, bil batili aw bil haqqi, ko dai a yi nasara a kansa ta hanyar gaskiya, ko kuma koma ta wace irin hanya wadda ba gaskiya ba. Imamu Shafi'i, muna roƙon Allah ta'ala ya masa rahama. Imamu Shafi'i ɗin nan fa ya ce ma nazartu ahadan, ban taɓa ja in ja da wani mutum ba tattaunawa ta ilimi, sai na yi fatan ina ma da a ce gaskiya tana tare da shi. Fata na in na yi tattaunawa ilimi da wane, Allah ya sa gaskiya tana tare da shi, ni in gane gaskiya in bi shi. Sai ka san wannan idan Allah yake yi, kuma dan ya gane yake yi. Amma yanzu da an zo ana tattauna, ban so in kira ƙungiyoyi, amma ai mun san matsalar mu a Najeriya, wane ɗan kaza ne, sai ka zo kana tattauna, tun kafin ku tattauna ka raɗa mai suna banda wanda baban shi raɗa mai, kai ka raɗa mai ɗan bid'a. A haka za ku tattauna, wato za ku tattauna tun ka riga ka mai hukunci tun ba a shiga tattaunawa ba, ko ba ka ba? Ka raɗa mai suna ɗan bid'a, ko ka raɗa mai suna mushriki, ko abin da ka ga dama ka kira shi. Malam, ko an yi maganan dama zuciya, zukata sun riga sun ɓaci, sai dai ka ja ya ja kawai. Kuma akwai mutumin da ko kan ƙarya yake baka iya kare shi. Akwai wannan da Allah ya ba su ƙarfin iya jayayya. A ina wanda wancan sahabi ya ce walaqad utitu jadalan, Allah ya hore min jayayya. Eh, akwai mutumin da duk yadda ka kai sai dai ka gaji ka bashi, ko da baya kan gaskiya, baya da ka iya shi. Ya ka iya? Yanzu wannan karatu, don Allah, ba da mu ake ba wannan karatu? Yanzu wannan ne fa wani zai je an jima kuma ya kafe bidiyon nan nawa, ya ce da shi nake ma, kai ka ce gidanmu aka buga littafin nan. An lura daga cikin rashin kan gadonmu, wannan karatun ni yadda na fahimce shi haka nake faɗa shi, amma idan ba daidai na fassara ba kuma ba daidai nake bayanin ba, kai ma ka sa littafin ka fassara fassarar da ta fitawa, ni kuma Allah ya fahimtar da ni in dawo in fita ka. Ba iyaka take nan ba, amma mu yi danwa domin Allah. Magana ba daɗi, amma kowa haka take. A hayanan albi'atu, wani lokaci society ko environment inda kuke zama, irin unguwar taku, laha daurun fi tanshiti amaliyatil mujadala. Inda kake zama yana taka rawa wajen baku nishaɗi ku ta jayayya, wal mimarati, da kuma ainihin kushe-kushe da soke-soke. Mala, akwai garin da in kana zama kuɗin haya kaɗai ya ishe ka, ba ka da lokacin bata a banza. Yanzu misali a ƙauyukanmu, za ka ga da damuna duk an tafi gona, ba ma wanda ya wuni gida bare a jayayya.
Amma lokacin rani kaga mutane zaune a banza, sai wani ya kirkiro jayayya. Akwai wanda na san shi cikin garin nan, in dai ya ganni kawai zai zo ne ya taɓo wani abin da ya san ba zan yarda da shi ba, dan dai kawai a buga. Shi haka yake, shi haka nan yake. Eh, wani fa da ya lalace cewa yayi wai malamai an yi mitin da malamai sun sai da mu, wai malamai sun sai da mu. To nawa suka sai da ku? Ya kamata ka san farashin, ko ba haka ba? Yanzu don Allah, ƙuri'ar ku tana hannun malaman nan? Ƙuri'ar ku tana hannun malamai? To ta ina malami ya saida ka? Yanzu misali, Sheikh Jingir yake cewa Muslim Muslim, ba ka iya ba? Ya isa ya zo gida ya sai ya ce kawo ƙuri'a ka in dangwala maka? Ya isa? Bai isa ba. Iyakacin shi magana, amma ƙuri'a taka ce. Yanzu yadda kuke zaune a masallacin nan, kowa da voters card ɗin shi. Akwai wanda na karɓi nashi? Akwai wanda na ce kawo? To kuma ya aka sai da ku? Ta ina? Ba wanda ya sai da ku. Ku kuka sai da kanku. Yawa, ku kuka sai da kanku in kun sai da kanku. In ba haka ba kuwa, to Allah ya kai mu ranar zaɓe lafi lafiya, ko ba haka ba? Yawa, mutum ko kuɗi ya baka, ina ganin baka sai da kanka ba da saura, tunda dai ba hannunka zai kama ba. Ba nan nake magana cewa babu hankali wani ya ce a yi APC sak, a yi PDP sak, a yi ADC sak, a yi PRP sak, a yi kaza sak, ba hankali ciki. Za ka yi aiki ne da hankali, ka tsinto ɗaya a PRP, ka tsinto ɗaya a PDP. Yanzu ka duba abin da ya faru a jihar Bauchi. Ga wanda yake taimakon mutane, Sanata Shehu Buba Umar, ya taimaki mutane fiye da yadda baka zato. Taimako na gaske, ya gina rayuwar mutane. Su kuma al'umma wa ke taimakon su? Da aka tashi ba da tikitin takara a jam'iyya mai mulki, sai ba shi ba, sai ya ƙetara ya koma jam'iyya mai makulli, makulli ko mabuɗi, mai sunanta ma? PRP. Nan wurin sai ga mutane na fita daga nan suna bin shi a can. Yanzu ka duba, in dai zaɓe za a yi a jihar Bauchi na adalci, kai ka san ɗan nuna ta nuna ga wanda zai ci. Mutane ai suna da hankalinsu, ko ba haka ba? Sun san mai taimakonsu, birni da ƙauye, kuma ko ina ya tsaya ka ga al'umma da ke kewaye shi. Soyayya ƙarya ce. Wa kam abbadal ihsanu insanan, da yawa kyautatawa ke bautar da mutane. Idan ga mai kyautata maka, shi zaka bi. Jama'a, muna ganewa? Yanzu 'yan Bauchi, yadda nake ganin siyasar su, to alamu na nuna maka dai cewa ba sa siyasar jam'iyya, siyasar mutum suke yi, kuma wannan shine wayewa. Har gobe shawara ta shine ka bi mutum a inda ya fito ka zaɓe shi. Duka jam'iyyun ɗaya ne. Mutum nawa kuka zaɓa a jam'iyya adawa yanzu ya koma jam'iyya mai mulki? In lissafo ko za ku lissafa? Ko ba haka ba? Yawwa, ashe za ka san abin ba jam'iyyar ba ce, mutumin ake magana. Ana ganewa ko? Yawwa, ni wannan abin da na gani a jihar Bauchi akan Sanata Shehu Buba Umar, da irin farin jini da Allah ya masa da karɓuwa a zukatan mutane, abin da na yarda da shi, ɗan siyasa ya kyautata wa mutane kawai, duk inda yake al'umma za ta bi shi ta zaɓe shi. Idan ka kyautata wa mutane ma, ba sai ka yi kamfen ba. In ka ga mutum na ba da taliya, in ka ga mutum na ba da kuɗi, in ka ga mutum, to da wuya in ya taɓuka abin arziki. Amma wanda ya yi wa mutane abin arziki ba sai ya yi haka ba, jama'ar da kanta za ta bi shi ta zaɓe shi. Shi yasa za ga wasu mutane siyasar su ba ta mutuwa, sai dai su gaji su ce na daina tsayawa, amma ma dama za su tsaya, al'umma za ta yi su. Me yasa? Kyautatawa. Ka zo ka zauna kawai ka rasa wanda za ka fi tsoro ma abin nan malamai. Kasa abin da ke damun su, su ga malami ya sa riga mai kyau. So ake a ga malami ya sa rigar da wata guda bai wanke ta ba, bare batun guga, a gan shi kaca-kaca bai iya ci da kansa, ce yauwa kaga malamin Allah. A malamin dakti dai a ƙwarai, tsafta ba musulunci ba ce? Eh, Akwai malamin da na sani, shi kullun cikin jallabiya yake. Shi ya zaɓa mu kanshi wannan. To ko wahayi ne? Shi kullun cikin jallabiya yake. Amma jallabiyan nan ɗaya in ka ji kuɗinta, sai ta sayi rigarka da malin ɗinka har canji ya rage. Ba wai jallabiya ba ce ordinary, a'a, system ne na rayuwarsa haka, ba tawalu ba ne. Yawwa, jallabiya ce amma ta mala'u. An gane? Malam, na je zan sai rigar liman. An san rigar liman alkyab, yawwa. Da aka nuna man wata, na ce kaga wannan ba ta da zafi. In zafi zai dame ka a mimbari, ga riga ga wata a sama, ana samun zafi. Wannan ta yi shara-shara. Ina taɓawa sai na ji kuɗin da aka faɗa na maida shi naira miliyan 2 da wajen 700. Sai na sauri na ajiye miliyan 2. Kar ka ga waɗannan mutanen Larabawa nan da wannan rigar ka ɗauka, a'a, kuɗi ce, jari ne a jikin liman, jari ne rataye a jikin liman. An lura? Wannan rigar da kake gani kuɗi ce. Na duba rigar nan nai, ya ce eh, ɗan duba nan ka gani, ruwan zinari ne wannan abu. Ya ce to a aje shi to. A ƙwarai kuwa. Eh, ai riga liman da rigar miliyan 2 a mimbari, malam, ai ganganci ne. Sai dai idan liman ne da ya ƙoshi irin waɗancan limaman tsallake wannan kam. Amma nan limami cikin yunwa, mamu suna murna da yunwar da liman ke ciki. Ka ga liman da wuya kaman bakon zakara. Eh. Mamu suna murna, limamin su ya rame. Ato, mamu suna jin daɗi, imamu ya rasa abinci. Waɗannan mugayen mamu daɗi suke ji, limaminsu ya wulaƙanta. Lalacewar mu ta kai fa, umara yanzu bai wuce miliyan 2.5 ba zuwa 3 za ka yi zuwa umara. In ma sati ɗaya za ka yi, ƙila ba zai kai haka nan ba. Idan malami ya ƙuƙuta ya biya wa kanshi umara ya je, sai a riƙa cewa ya biya mai. Bi ma'ana kai ka ce sun yi da Allah ba zai taɓa horewa malamin ba. Eh? A ɗebi malamai a kai su aikin haji ko umara, su yi wa ƙasa addu'a a zauna lafiya. Wani abin da yake kallo, malam ya sha daɗin jirgi. Eh, malam ya je ya ga Ka'aba. Aikin da ya yi bai kallo, a'a, ya aka yi hau jirgi. Bai san hawa jirgin wani nau'in azaba ba ne. Ko ba ka ba? Awa 5 zaune ko 6 ko 7, yanzu ma awa 7 ake yi saboda rikicin Sudan, kewayewa ake awa 7 zaune a wata yar takurarrar kujera. Malamin banda garin manzon Allah zaka, ai dole ka damu. Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, mu rage jin haushin malamai, mu rage. To kaji, Allah ka ba malamai kuɗi masu yawa. Yawwa, kaji ina amfanin talauci. Duk mai fatan talauci ya kare masa can. Wani lokaci yanayin inda ake zama, unguwa ce ta masu shayi, a zauna a yi ta jayayya, unguwa ce ta waɗanda ba san ciwon kansu ba. Ya ce wa khususan fi awsati shababi, musamman ma cikin matasa, fa yajibu an yahzaru minha. Dole ne, haka ne ko? Ko an yuhazzaru minha, dole a tsawata wa matasan. Ku zauna ku yi ta jayayya akan siyasa. Na rantse da Allah, sanata na motar shi kaza, gwamna na motocin shi kaza, yanzu ma an ce na kaza shi ya sai abu kaza. Yanzu fa da zaran ana babban gini a Abuja, ginin kamfani, sai a ce na yaron Tinubu ne. Za ka maimaita a gaban Allah, ga ka ga yaron Tinubu. Yaron Tinubu me ya ci maka? In ka je unguwar mu can Fafiya, ko wani katon gini da ake, Malam Nuhu, ka tuno shi, Malam Nuhu? Wani katon gini na nan daidai ramin nan da aka ɗauko, wani dai gini na zamani babba, ina kyautata san kamfani ne. Wani ya ce min na yaron Tinubu ne. Eh, ai dan gidan Tinubu shike da wannan. Na ce to, kuma kai kana wajen ya siya? A an ce nashi ne. Ƙila wa ƙala. An ce nashi ne. Shi ke da karatu. Iyakan nan muka ƙare, an ce Na ɗan Tinubu ne. Yanzu idan Allah ya tsare ka ranar alkiyama, ko da na ɗan gidan Tinubu ne, duk ginin da ka gani babba a Abuja na ɗan gidan Tinubu ne, mu ɗauka taslim jadali nashi ɗin ne, sai Allah ya ce maka, a ina ka ji labari? Ban hana ka ɗauke-ɗauken magana ba? Me za ka faɗa? Ba tarbiyya, ba mu da kirki ne, kuma mun ƙi yadda ba mu da kirki. Eh, kaji yanzu ai wane kaza yana da tiriliyon kaza, za ka maimaita gaban Allah. Ba dai bakinka ba, ba dai bakinka ba, ka ci gaba da yi. Dole a tsawata wa matasa, a hana su yi wannan surutai. Wa qad yujadu fi ba'd awsat ad-du'ati, kai wani lokaci ma jayayyar cikin masu da'awa ake samunta, ai ta jayayya. Kwanan nan na ji wani matashi yana sukan malamai, wai malamai suna da katon ciki. Yanzu cikin malami, menene laifin cikinsa a cikin addini? Wata matsala ta addini ya taɓa? Wani abu ya kawo sabo cikin addini? Wani fa haka Allah ya yi shi da ƙaton ciki, halittarsa kenan. Wani kuma Allah ya yi shi a rame, duk abin da zai ci ba ya ƙiba, haka Allah ya halicci abinsa. Shi ma sai ka yi magana a kai. Wannan ma wa'azin ne? Ai irin wannan wa'azi da lada yake, fai lada. Eh, barai kuwa, ci gaba da zagin mutane ko Allah ka gyara zuciyarmu. Wani lokaci a cikin masu da'awa, wal mutadayyinin, da waɗanda suke masu addini, za a yi ta jayayya, wai za a yi muƙabala akan carbi. Wani fa ya turo min maganganun wasu akan carbi, sai ce, kai kuma malam me zaka ce? Yana da kyau a yi mutane cikakken bayani. Sai na rubuta mai, gaskiya ne, a yi musu. To malam, yaushe za mu ji naka bayanin? Ya ce duk lokacin da na yi karatu. Eh, ina zuwa makaranta ne wai ilimi na san hukuncin carbi, to zaka ji. Yanzu dai ina zuwa makaranta tukun. Eh, carbin mutum da rashin carbin shi, ina ma ruwanka? Shi ne ma matsalar mu? Ko da ma menene ka fahimta, shi ne matsalar mu? Yanzu wannan magana da yake so in gaya mai fa, in na yi sauti zai je ya ɗauki sautin ya haɗa da hotona ya sa a wani shafi, malam wane ya yi raddi akan masu kaza. Don Allah, raddi ne? Ba tambaya yi ni da shi ba. Ran nan kawai na tashi daga bacci kaman zai kai 10n dare, ina bacci ma sai na ji kira. Haka na tashi cikin baccin, sai na ɗauki waya. Sai wanda ya kira ɗin, ashe ba tambaya ba, ya kira ne a yi muƙabala. Sai yake cewa, menene matsayin iyayen manzan Allah? Sai na ce, a ni ilimi na bai ma kai can ba, ban sani ba. Irin dai magana irin wannan, me matsayin Abu Ɗalib? Me matsayin Abu Sufyan? Ina iyayen Abu Sufyan? Domin ku Wahabiyawa kaza kaza kaza. Ni ce, to ka bari in na yau karatu sai in zo sai mu. Don Allah ka duba, ina bacci na, idan mun ki ɗaukar waya, a ce ba mu ɗaukar wayan mutane, in mun ɗauka kuma mutum ya magana ta rashin hankali. Yanzu wannan me zai amfana ni, me zai amfana da ni? Da ya bani na ɗan rintsa in samu huta, amma ina, bai huta ba, bai banni na huta ba. Wai me matsayin baban Abu Sufyan? Baban Abu Sufyan ne kawai, me matsayinsa? To ni ina ruwana? Ni ma ta kaina nake, bari in tsallake tuku. Ko ba haka ba? In na tsallake na dawon faɗa maka. Wallahi ina ji yana kashe recording, recording ɗina yake. To ai ba addini a zukatan. Da zaran mutum fa ya kira ka kuna waya yana maka tambaya, akwai wanda sai da na bashi fatawa akan abin da ya shafi matsala aure shi da iyalinsa, sai ce, to malam, da Allah ka yi haƙuri, amma fa na yi recording. Sai na ce, a'a, ba haƙuri kake bani ba, kana ban labarin ka yi recording abin da muka tattauna da kai. Na ce, to ai da ka faɗa min recording za ka yi, na san fatawar da ake ba da ta ga duniya.
Na san wanda ake ba mutum ɗaya, individual afrad gwargwado, ai na san wannan. Amma wannan abin da kake yi, yana mai tabbatar ma ba za ka daɗe ba, za ka kari, za ka lalace. In dai za ka kira mutum a waya ka riƙa rekodin maganarsa, to za ka ga yadda za ka ƙare, don mugu mugun cin amana ne. Hasali haramun ne mutum ya kira ka kai da shi ka sa hands free, in dai akwai wani a wurin. Inda ya ga dama sai je gidan rediyo ya faɗa, amma tun da kai waya ka ya kira, yanzu da wa yake so ya magana? Sai a waye gari kawai ka sa shi a hands free, duniya na jin shi, abin da ya kamata kai da shi kuke yi, saboda cin amana. Ba haka muke yi ba? Hada wanda suke da'awa suna da addini. Yanzu fa in ana so a ci mutuncin malami, sai mutum ya je ya buɗe shafi da sunan malami, sai ya ɗauki hoton malamin sai ya saka, sai ya riƙa kiran mace suna fira, sai a tara maganganu ko rubutu, sai ɗaukar hoto. Mai kuke cewa wani ɗauka me? Screenshot, yawa, irin ɗaukar hoton nan, sai a fito da rubutun, ga sunan malamin, ga hoton shi. Don Allah, idan ba masu hankali aka tadda ba, ai abin yadda ne wannan ko? A ce malam wane yana ga abin da yake cewa mace. Sai a ce gashi shi da wata suke yi, yanzu ga abin ya fito. Sai a ce menene? Akwai wani abu da suke da sauri, an kawo labari da sauri. Me? Update. Update. Eh, update. Akwai ɗayan ba. Menene? Wani abun nan ko news ne ko me? A'a, ba trending ba, wani news dai. Breaking news, yawa, ko update ko breaking news. Wallahi, in dai aikin ka tona wa musulmi asiri, ko ka mai sharri, ka yi update, ko ka yi, me ake me sunan ɗayan? Breaking news. Wallahi sai Allah ya tozarta ka kafin ka bar duniyar nan an gana ka. Kwarai kuwa. Ranar tashin alkiyama fa, Allah zai kira wasu mutane ko wani mutum gefe. Wane, eh, kai ne kai kaza rana kaza, ka san? Eh, ya Allah na san na yi. Rana kaza da rana kaza kai kaza, ya Allah na san na yi. Rana kaza da rana kaza kai kaza, ce ya Allah na san na yi. Sai ce to babu wanda zai ji, ka je na rufa maka asiri kuma na yafe maka. Sakamakon rufa wa mutane asiri. Sakamakon me? Rufa wa mutane asiri. Man satara musliman, wanda ya rufa asirin musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyama. Allah zai rufa masa asiri ranar tashi alkiyama. Amma yanzu ba wani ma zai je bayin ka ya dasa kyamara. Bayin da kake wanka, ka tube ka yi wanka, ya ɗauki wannan bidiyon ya zo ya turo maka ya ce naira kaza za ka bani ko in nuna duniya. A to ka nuna mana abin da ka nuna, waye bai da shi? Yau ga shegantaka. Ko ba haka ba? Ba duniya ba, ɗauke shi ka kai shi filin alƙiyama. Masharu kenan, ka kai shi masharu. Sai me? Kai, al'umman nan tsoron Allah ya yi ƙaranci a cikinta. Wallahi jama'a, masu addini jayayya, neman aibin juna, bibiyar juna da neman tuntuɓen juna. To kaji, kar ma a ce aƙida ta ɗan saba. Yanzu fa laifi ne ɗan ɗariƙa ya yi abin kirki ka faɗa. Malam, na sha ƙalubale, ina kan sha ma. Ɗan ɗariƙa, wai me yasa na zo ina yaban ɗan ɗariƙa? Ɗan ɗariƙa ne aka kira shi aikin hannu, ya yi aikin nan babu sata kuɗi a wajen siyan kaya, ya yi amana. A wajen aikin ba sauri, ya yi aikin nan keke da keke yadda Allah yake so, bisa amana, kuma aikin ya yi sauƙi, kuma ya gama ya yi abin da ya kamata, aka yi lafiya, aka rabu lafiya. Wanda ba shi ba kuma bai yi haka ba. Yanzu saboda ƙin Allah sai ka zo ka ce wancan ne ke kan daidai, wannan bai kan daidai. Ai kuma ina ga wannan ya fita daga addini, ya koma wani abu daban. To wai ba dama ka faɗi cewa ga wani ɗan ɗariƙa ya yi kirki. A sai dai ka so kai shi abin da kawai ake ɗan ɗariƙa suka shi kawai ake. Kuma nan fa ai babi ne na mu'amala. Kuma sannan yau misali, idan mutum ya furta kamar yadda irin su ɗan anti suke furtawa. Ɗan anti, Ko ba haka ba? Idan wani mutum ya je karɓar ɗariƙa, ya je wajen wani malami zai karɓi ɗariƙa, sai bai samu dama ya karɓa ba. Albarkacin ko zuwa wurin malami, yana dawowa kan hanya sai faɗi ya mutu. Ƙashin shi ya rududdige da komi da komai. Ciyawa sai ta fito. Duk dabbar da ta ci wannan ciyawar ta girma, to duk inda aka kai naman wannan dabba, duk wanda ya ci ba zai shiga wuta ba. Sai ɗan anti ya ce, amma yana magana ne da marasa hankali fa. Masu hankali ku yi haƙuri, ba da ku muke ba. Yanzu wannan magana sai na ce duka 'yan ɗariƙa haka suke. Ni ina gaba adalci. Yanzu waye furta ta? Shine mahaukacin. Ba san ko kun fahimce ni ba. Ni wannan ce fahimta ta. A bakinsa na ji shi ya faɗa. Eh, ya ce masu hankali ku yi haƙuri, wannan karatu ne nawa? Marasa hankali. Shi kenan. To wayan sai ka ɗauki karatun nan duka. Wani malami fa a zaure yake kawai yana koyar da addini. Shi bai ce maka ma kaza yake yi ba. Kuma baka taɓa ganin a idonka ya aikata wani abu ba, amma ka musu kuɗin goro, ɗan bid'a ne, mushriki. Ko ba haka ba? A zaune yake yana karantar da risala, Izziya, Askari, yana ta ba da ilimi. A shi ma mai laifi ne, sai ka yi mai kuɗin goro. Kai malam, muna da matsala. Yanzu don Allah ba dole ta jayayya ba? Yanzu wannan karatun na ɗan anti, idan na ɗauko shi na bugawa 'yan ɗariƙa gaba ɗaya, na ce duk haka suke, me na janyo yanzu? A yi ta jayayya, kun bayanci wannan? A yi ta faɗa. Wani ya ce man wai kai saboda baka da aƙida ne, da ka gane duk haka suke. Na ce to, yake karatu mataki mataki ne, yanzu ajin baya nake, a bari je ajin gaba. Kai malam, muna da aiki. Ku yi aiki gaban mu. To kaji, ana samu ko wasaqun yughadhi hadhihi al-ashiya, wayanda suke cin wayannan abubuwa, fa yushajji'u kullum minhum fariqan. Wani ya ce wannan yana zuga wannan, wannan zuga wannan, ana jayayya, wasu na goyon bayana, wasu na goyon bayanka, ai ta jayayya, ai ta buga rigima, ai ta yi. Amaliyatun tanshitiyatun wa ajwa'iyatun bi'iyya tuaddi ila al-mira'i wal jidal. Yanayi na aiki ko yadda aka samu kai, ana ganewa? Yawwa, to kan sa hakan yakan haifar da wani nishaɗi ko wani yanayi na jayayya, a yi ta jayayya, a yi ta jidali. Wai ina nema ne in tsaya, karatun kuma ya ƙi tsayawa. Wa yujadu fi ba'd al-awsati at-tarbawiyyati, ana samun wani lokaci, wato wani yanayi na zamantakewa na tarbiyya, ana samun mudarrisuna, malamai, yushajji'una al-jadala, suna su suke ma creating jayayya, suke kirkiro jayayya. Misali, a ce makaranta ana so za a yi debate, malami ya fi ko likita, wa ya fi amfani? Ana koya ma yara jayayya. Sai wanda ce malami ya fi saboda malami kaza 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 kaza. Mace a likita ya fi saboda likita kaza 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 kaza. Gani yake abin kirki ake yi. Wanda ya saba da wannan jayayya, wata ran sai kun da gaske kwato shi. Ba dai yau yayi ta wasa ba, to wata ran zai ta gaske. An lura wani? A'a, ba da jayayya ake koyar da karatu ba. Abin da ya kamata a koya wa yaro kawai, zauna, al'umma ba ta yi sai da likita, don haka ma ga mahimmancin likita. Al'umma ba ta yi sai da malami, don haka ga mahimmancin malami. An lura? A tarbiyyantar da shi, a nuna mai mahimmancin kowane mai ilimi. Baduku muna buƙatar shi, muna buƙatar mahauci, muna buƙatar abin nan wanzami, kowa muna buƙatar shi, ga amfaninsa. Amma a zo a riƙa nuna wane ya fi wane, wane ya fi wane. Yanzu fa yara saboda lalacewa sai a sako wane malami ne ka fi jin daɗin wa'azinsa a social media dan na ɗaya.
In ka fi jin daɗin wane, danna biyu. Kai, wayannan yara shedanu ne mana. Kai jama'a, addini, wani malami ne ya fi kaza, ya fi yawan followers, danna kaza. To ku biye masu, su mai da ku mahaukata. Wannan ko sauraron su ma kana yi? Duk wannan fa rashin aikin yi ne. Sai a wuna ana jayayya, malami kaza ya fi kaza, a malami kaza ya fi kaza. Malaman ma ba a bar su ba. To kaji, wa kafiran ma yujadiluna tullaba, ana yawan samun malamai da suke jayayya da ɗalibai. Malami ya riƙa jayayya da ɗalibai. Fa yatasallalu hadha at-taba, wannan ɗabi'a sai ta saɗaɗa ta shiga cikin zuciyar yara. Yaron da ya fito hannun malami ɗan jayayya, ran da ya faɗo hannunka jikinka zai gaya maka. Wa yatasarrabu li nufusi tullab, wannan yanayi ya saɗaɗa ya shiga cikin ran yara. Wa qad tatasarrabu hadhihi at-tabi'atu aljadaliyatu min al-abi ila al-abna'i. Wani lokaci wannan ɗabi'a ta jayayya daga uba take fitowa zuwa ga 'ya'ya. Ko me yaranka suka faɗa ba za ka yadda ba, tunda ba kai ka faɗa ba. In yaro ya saba da jayayya, shi ma in ya je gaba, in dai ba shi ya faɗa ba, to ba zai ɗauka ba. To kaji, ila al-abna'i in kana al-abu za tabi'atin jadaliya, idan uban ɗan jayayya ne, sai yaro ya kwashi ɗabi'ar jayayya. Kai, ya ce wannan yaro bai yara ƙasa ba. Yanzu fa yana da wahala a kwana a Najeriya ba ƙirƙiro wani rigima ba. A Najeriya safe zuwa dare sai wani ya ji ya ɓallo wani abin da zai zama abin tattaunawa. Da zaran an kashe matsalar ta kwanta, sai wani ya kwance kwance ya sake ƙirƙiro wata, sai a ɗora. MTN suna cinikin data, Glo ma ba basu a baya ba. Cewa na maza maza ka sa data, akwai sabuwar magana. Wane ya ce kaza, Allahu akbar, bari mu hau mu ga me ya faɗa. Ba mu gane addini ba, mu hau mu ga me ya faɗa. Shikenan, gani za a yi. Duk mutumin da ya je makaranta ba dan Allah ba, bai gane komi. Zai ƙare bai gane komi ba. Makaranta ya je amma ba dan Allah ba. Kai jama'a, maganar nan ba ƙarama bace. Fa'alal murabbi, ya zama wajibi, kai an koma karatun tarbiyya, ya zama wajibi an yakuna mutakhallisan min hadhihi salbiya, ya nisanci wannan ɗabi'a mummuna. Salbiya shine negative, abin da yake negative. Ya kiyayi wannan abu. Duk yadda za yi ka kiyaye harkar jayayya, kar a same ka. Kai, yana ga karatun ya zo ƙarshe, da za ku yi haƙuri. Eh, ayi haƙuri, na dai san da yawa sauri yake, amma dan yi haƙuri kada. Kada ya kunu sababu fil jadali inda al-ba'd, zai iya zamantowa dalilin jayayya a wajen wasu mutane al'ujubu, jiji da kai. Kai, Allah ya ji kan mai ahalari ya ce al'ujubu. Ashe karatun zai dawo wata rana, karatun mai ahalari ya dawo. Wal gururu, faɗin rai, ɗiba da faɗi. Wal kibar, girman kai. Don haka shi kamar shi a ce yayi kuskure, kamar sa a ce yayi ba daidai ba, ina. Yanzu duk wannan haya hayan da ake yi kullum, yara su ɗauko littafi su riƙa nuna tuntuɓen ka da malam, ko ba komai wannan abin ka ce na bari. Kwanan da aka ɗauko maganan karantar da manyan littafai ɗin da ake, duk ba an ta jayayya ba, sai ka ce na bari. Yau idan aka zo aka ce mun wannan littafin ya fi ƙarfinka, ɗauko wanda bai kai shi ba, ni ba gazawa ba ce in ajiye wannan in ɗauko ƙarami, ban gaza ba. Wata rana za mu zo nan ɗin. Amma da yawa yaro ko matashi bai ganin girman kowa. Wa kada yakunu min faragil qalbi min taqwallah, wasu fa zuciyar ce ba tsoron Allah, don haka za a yi ta jayayya, ai ta yi. Wani fa na ga ya kafa bidiyon yarinyar nan da ta yi na ɗaya a Saudiya, yarinya yar Gombe.
Ba wata yarinya ta je gasar karatu ba a jihar Gombe ko? Ta yi na ɗaya. Wai shi abin da yake ba shi mamaki, kada a ce hassada yake, ta ya za a yi, wai mamaki yake, ta ya za a yi a ce baƙar fata ba Balarabiya ba ta shiga cikin Larabawa, su da yaransu da ƙur'aninsu, kuma ta yi na ɗaya? Kai dai ka san kawai ba gaskiya ba ne. Kuma wani ba nan ne matsalarsa ba. A ina matsalarsa take? Cewa yanzu wannan yarinya, she's very talented, amma an lalata mata rayuwa. Ka ji ba, wai talented ce, amma an lalata mata rayuwa, ta je tana koyon Ƙur'ani. Duk da shi mai faɗin haka wannan Kirista ne, amma yana cewa wai an lalata mata rayuwa tana koyon Ƙur'ani, ina ma da za ta je ta yi karatun likitanci, da an amfana da ita. Tare da cewa yarinyar fa tana gab da gama karatun likitancin, bai sani ba. Kai malam, tambaɗaɗɗe dai tambaɗaɗɗe ne. Ka ji tambaɗa iri-iri. Malam, idan aka ce ma kana son ganin tambaɗa iri-iri, ka zo Najeriya. Hai, manzon Allah ya gaskiya: min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya bar abin da ba ruwan shi. Ina ruwanka da haddace da abin da ake? Wannan yarinyar duka 'yan Najeriya ta ɗaga darajar mu, ko ba haka ba? Wani lokaci rashin tsoron Allah ne sai mutum ya ta ƙirƙirar jayayya. Na tara, alfaragu, zaman banza, zaman kashe wando. Fal askarul farigu, duk wata bataliya ko wata runduna wadda ke zaman banza, duk wani taro na zaman banza, tasuduhu almushaghibat, abubuwa na marmari da kwashe-kwashe, a ɗebo wannan a faɗo, shi ke cika wurin. Wa man ta'ammala kathiran min al-awsati allati yaksuru fiha al-jidal, duk wanda ya lura da yanayi na zamantakewan da ake yawan samun jayayya, yajidu annahum unasun farigun, zai samu yan zaman banza ne. Laysa ladaihim baramaj tushgiluhum, ba su da wani aiki ko wani program da suke yi. Fa hadha min akbari asbabi, wannan shine mafi girma abin da ke kawo shi, zaman banza. Na mai wancan littafin na abin nan, al-istihza'u bid-dini, ya ce al-faragu wa hubbu dhahiki ala al-akhari, zaman banza da son yin dariya wa wasu. Wani mutum dan zaman banza ne, dan zaman kashe wando, yana son yi ma wasu dariya. Haka abin da ya ga dama zai yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.